Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan bidiyo dai mun masu take da cewa wato Zainab Indomie, welcome to Alaƙa FKD Production. Ba sai mun baku dogon bayani ba, kun san abin da muke nufi da haka. Domin dai muna taya tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wadda dai har yanzu dai tana cikin masana'antar, sai dai a ce lokaci ya ajiye ta a gefe, kusan ba a damawa da ita duk da irin tashe da shura da ta yi tun a lokacinta. Wannan jarumar ba wata jaruma ba ce face jaruma Zainab Indomie, wadda kowa ya santa, yarinya mai ƙwalisa, musamman a lokacin da take kan nata ganiyar. Za mu iya cewa dai a cikin fina-finai da suke shura musamman a kafafen wato zumunci ko kuma kafafen nan na sada zumunta, musamman kafa ta YouTube. Za mu iya cewa idan kuka cire wasu fina-finai kamar irin su Labari Na, irin su Gidan Badamasi da su Izzar So, to wajibi ku ɗauko fim ɗin Alaƙa ku sa shi a gurbi, domin shi ma fim ne wanda yake shura kuma yake tafiya, kuma masoya suke jin daɗin shirin kuma suke bibiyarsa a kodayaushe. Yanzu dai kamar yadda muke kawo muku wannan rahoto, za mu iya cewa kafan yaɗa labarai ko kuma sada zumunta na Facebook ya ɗauki murna da farin ciki musamman wato ga masoya ga ita wannan tsohuwar jaruma Zainab Indomie, wanda wasu suke laƙabi da cewa wato dai ita fim ne yake binta kuma take gudunsa, domin yanzu dai haka an zaƙulo ta kuma za a saka ta a cikin wani gurbi na fim ɗin Alaƙa. Kafin dai mu tattauna kan wannan batu, mu a karan kanmu tunda kuna bibiyar wannan fim ɗin wato a kafar YouTube ta Sarki Ali Nuhu, wanda yake da suna Ali Nuhu, musamman a manhajar ta YouTube wanda ake saka muku wannan fim ɗin ko da yaushe. Na tabbata cewa ku a karan kanku za ku so a ce ga gurbin da aka saka muku ita. Shin wani gurbi kuke sha'awa a zira wannan baiwar Allah domin fim ɗin ya ci gaba da wato ɗaukar na ɗaya ko na biyu, musamman a fina-finai masu dogon zango? Wato kai tsaye dai ganin wato hoton jarumar wato da Sarki Ali Nuhu, wato shugaban kamfanin FKD Production, wanda dai kowa ya san wane ne shi musamman a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wadda kuma a yanzu aka ga ya ɗau wannan fim mai dogon zango yana faman yin sa bil haƙƙi da gaskiya, musamman fim ɗin Alaƙa, wanda da yawa daga cikin jarumai mata da maza suke sha'awar wato a ba su gurbi a cikin wannan fim ɗin, domin dai za a iya cewa fina-finai da aka sani a baya kusan yanzu ba su suke kan ganiya ba. Yanzu idan kana so ka ci gaba da harkar fim, to wajibi ne sai fa ka fara fim mai dogon zango, wanda shine al'umma suka karkata a kai. Zainab Indomie, bara mu je kan batun kai tsaye. Ita dai jaruma Zainab Indomie jaruma ce ƙwararriya kuma masaniyar makamar aiki, musamman idan aka zo fuskar taka rawa wato na wajen acting. Jaruma ce wacce lallai kan ta riƙe kambu masu girma a lokacin ganiyarta, domin 'yan kallo da yawa idan fina-finai babu a ciki ba su fiya abin da ake kira patronizing ba, wato ba su fiya ba da gudunmawa wajen kallon wannan fim ba. Jaruma ce kuma wanda a lokaci guda wasu 'yan kallo da masoya suke gani ta yi wasa da damammakin da ta samu, wanda ita kuma dama sau ɗaya ake samun ta, wani lokaci sai ka ta neman ta baka samu ba. Domin jaruma ce da ta yi shura ta kuma yi shahara, shaharar da kowane jarumi babu wanda bata taka rawa da shi ba. Asali ma da manyan jaruman masana'antar da take taka rawa, kuma ana sa ta cikin ajin manya-manyan jarumai. Dan lokacin da take kan shurarta, wa yake maganar Rahama Sadau balle ko Nafisa Abdullahi ko su Gabon? Ba a maganar su kwata-kwata sai Zainab Indomie. Amma yanzu ga yadda duniya ta juya sama a ƙasa. Kaɗan kenan.
To jama'a, daga ƙarshe dai za mu iya cewa, shin ya kuke kallon idan jarumi Ali Nuhu ya bawa wato jaruma Zainab Indomie wato gurbi a cikin wannan fim ɗin na Alaƙa da kuma ake tsammanin wato an samar mata da gurbin? Ya kuke gani? Wani irin rawa za ta taka wajen ƙara ƙayatar da al'umma da musamman 'yan kallo, musamman kuma masoyanta, da kuma yadda fim ɗin zai ƙara fa'idantuwa? Kazalika, shin kuna ganin hakan zai taimaka wajen dawo mata da yanayin tauraruwarta, jama'a su dawo suna shauƙinta? Shin ya kuma kuke gani, a wane gurbi kuke gani ya dace a saka ta wanda shine zai fi dacewa da ita musamman a cikin wannan fim ɗin na Alaƙa? Ya kuma kuke kallon bambancin da zai faru da saka ta da kuma rashin saka ta? Hazabi salam, sai mun ji comment ɗinku a cikin comment section ɗinmu, sai mun ji daga gare ku.